Ziyarar da Gwamna Dauda Lawal ya kai a cibiyar horas da sana'o'in hannu ta Gidan Dawa a nan Gusau na da manufar tantance irin gyare-gyaren da aka yi a cibiyar a shirye-shiryen da gwamnatin suke yi na farfaɗowa da kuma inganta ta don horas da tarin matasa da mata sana'o'in hannu daban-daban, daidai da ƙudurin gwamnatin sa na samar da abun yi ga al'umma.
Waɗanda classroom ne na kwamfuta, amma temporary ɗaya mun converting shi to accommodate this.
Gwamnan ya dai zagaya a sassa daban-daban na wannan cibiya da aka mayar bene a matsayin wani sharar fage ga zuba tarin kayan koyon sana'o'in hannu daban-daban a cikinta.
Kamar yadda na bada umarni, akwai waɗanda na hannunta ma wannan wuri akan cewa su yi duk abin da za su yi, abin da ya kamata a gama wurin nan, mu kawo injinan nan da za a koya mutane sana'a. In sun gama kuma, gwamnati za ta ba su abin da za su fara sana'ar nan, insha Allah.
Gwamnan ya ce gwamnatinsa ta baiwa wannan ɓangare kulawar gaske, la'akari da irin tasirin da yake da shi ga bunƙasa tattalin arziki da walwalar al'umma.
Da yawa matasan ma su ne ba aikin yi, su ne suke tara geta a cikin gari, ana amfani da su, ana ta'addanci da makamantansu. To kaga idan muka koya musu yadda za su nemi kuɗi, to a duk wannan shaye-shayen da rashin aiki da makamantansu, komai insha Allah zai zo yadda kowa zai rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, insha Allah.
Cibiyar koyar da sana'o'in hannu ta Gidan Dawa Gusau dai ta kafu tun zamanin gwamnatin farar hula ta farko a jihar Zamfara, ta kuma yaye dubban mata da matasa da suka koyi sana'o'in hannu daban-daban suka tsaya da ƙafafunsu. To sai dai cibiyar ta daina aiki fiye da shekaru 13 da suka gabata. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.